Fahad, me ribanka na ɗaukar rayuwar mijina? Fahad, me bawan Allah nan ya ma?
Amarya, ba kya laifi. Ke da ke zama akan kujera kuma sai ki zo ki tsuguna nan, ko duk dai biyayya auren ne tun kafin a ɗaura.
Mugu kawai, azzalumi, annamimi. Allah ya tona asirinka.
Me ke faruwa kuma?
Fahad, me ribanka na ɗaukar rayuwar mijina? Fahad, me bawan Allah nan ya ma?
Ban fa gane me yake faɗa ba.
Duk wani abin da kuka yi da mutumin da ka sa ya kashe shi, gashi nan. Saboda ka ƙi cika masa ₦100,000, shi yasa ya tona ma asiri ya tura min komai. Me ya ma? Bai taɓa zagin ka ba, bai taɓa ha'intan ka ba. Idan kana son aure na ne, ai ba dole sai ka kashe min miji ba.
Haba Aisha, kin san ina son ki, ina ƙaunar ki. Ba hanyar da ban nuna miki da nake son ki ba, amma kika nuna min ke mata aure ce. To ya ke so in yi? Ni kuma duk abin da nake so dole sai na mallake shi.
Shine kai ƙoƙari ka kashe min miji ko? In Allah ya yarda ni ce ajalin ka, Fahad. Kuma wallahi ka sa a je a kwashe duk wani abin da ka kawo a gidanmu na aure na, kuma mu zuba ni da kai.
Jibi ne fa auren mu fa.
Eh, na fasa.
Dan girman Allah, me kike nema a rayuwa wanda kika rasa? Zan baki kuɗi, zan kai ki Dubai, zan baki motoci ki dinga hawa na alfarma, zan canza miki rayuwa, ke ma kin sani.
Bai kai rayuwar mijina da ka ɗauka ba. Wallahi bai kai ba. Ban da ƙarfin da zan iya ja da kai a kotu, Fahad. Amma ina da zuciyar da zan iya ɗaukar taka rayuwar. Kuma mu zuba ni da kai.
Ki tsaya ki fahimce ni mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, baba?
Lafiya lau.
Yau baba na ce zan fita. Idan an ga na yi dare ban dawo ba, kawai a rufe ƙofa.
Eh, ban gane me yake nufi ba.
To baba, na kai cikakken Bahaushe ne. Kuma da Hausa ne wannan maganan. Magana ce baka gane ba ko kuma kalaman ne suka ma nauyi baka fahimta?
Wannan wani irin iskanci ne haka? Hakkin kai matsayin da zaki ce wani in ban dawo ba, in baki dawo ba a kulle gida.
To baba, na ga in ba za a aurar da ni ba, gwara in dinga fita inda zan dinga rage zafi ba.
Uban zafi zaki rage, ba zafi ba. Yarinya ta buge ta masa ba zaki kon dudu shekara kenan. Kin ga yanki suna yin haka ne?
To baba, wata su suna zagayawa, ka san inda suke zuwa ne tunda ba tare kuke yawo ba.
Ba tare muke zuwa, kin taba ganin cikin yayyinki wata ta faɗa na faɗa ta faɗa? Daga makaranta, daga boko sai islamiyya suke zuwa.
To ai su baba ba su son aure ni kuma na ce a aurar da ni an ki.
Yarinya da ke baki wuce shekara 17 ba, tun baki tafasa ba za ki ƙone?
To baba, wallahi na riga da na tafasa tun ɗazun.
Eh?
Na riga na daɗe da tafasa wallahi.
Ban ce kar ki sake fita da hijabi, ki duba irin shigar da yake fa, ban ce ki dinga sa dogon hijabi ba.
Haba baba, sai mu dinga kakkara abin da za su gani su ce suna son namu.
Eh? Oh, sai kin yi wannan shigar sannan za a gani a ce ana so. Sai dai 'yan iska su biyo ki.
Wallahi baba, mutanen arziki ne suke bi, wanda ma na turo can ba har da gemun shi ba aka kore shi.
Ɗan ƙala ƙata ne.
To ni baba yanzu wallahi ko mandiri ne da kanshi a aura min, babu abun da ya dame ni.
Eh?
Ba ni zan zauna da shi.
Ko me?
Ko mandiri ne abin da suke kaɗawa a aura min shi.